Musu interview, wato wani abu a lokacin da shi dokta da gwani Malam Ubale suka je, sai ce, "To yanzu a cikin ku wa zan wa interview?" Dukkaninsu ya san su kuma a matsayin mutane wanda suke a cikin ilimi. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji mai martaba sarki. Kwamitin wannan masallaci da suka yi ta ƙoƙari faɗi tashi har ya zama na Juma'a, Allah ya saka da alkhairi. Ba tare da ɓata lokaci ba, gwani Malam Ubale ɗaya daga cikin malamai kuma a masallacin, na'ibi ne shi, kuma duk ranar Lahadi yana da karatu da yake karantarwa a wannan masallaci mai albarka a shekara gaba ɗaya. Sannan kuma bayan haka shi ne principal na makaranta da take gefen wannan masallaci mai albarka, wato Darul Arqam, a inda mun ga ɗalibai da suka sauke a wannan shekara, ɗaruruwan ɗalibai hafizan Ƙur'ani. To malam shi ne jagora a wannan makaranta. Sannan kuma akwai abubuwa da dama da malam yakan yi na abubuwa na harka da ta shafi Alƙur'ani mai girma. Muna roƙon Allah ya zama Alƙur'ani ya zama ceto gare mu baki ɗaya. A maudu'in da malam zai magana a kan shi shine falalar zikiri da kuma addu'a, cewa yaya zikiri yake, yaya kuma ya kamata mutum ya dinga amfani da zikiri wurin yin addu'a. Kamar yadda muka sani cewa idan mutum ya roƙi Allah akwai roƙon da special ne. To malam zai gaya mana ire-iren waɗannan domin mu fa'idantu ko ma samu dacewa a cikin wannan wata mai albarka. Akramakumullah, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mune muku marhaban lale da haɗuwa a wannan rana, wato ta rana ta shida a wannan wata mai tarin albarka, a cikin wannan masallaci na Jambulo na Second Gate. Allah subhanahu wa ta'ala ya amfana da mu da abin da za mu faɗa a wannan zama. Allah ya sa zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Kamar yadda malam ya gabatar cewar wannan zama ne wanda zai tunatar da ni kaina mai magana da kuma ‘yan uwana masu saurare na cewar falala ta ainihin ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Ambatan Allah ya kasu kaso. Akwai ambatan Allah da ake yi da zuci, akwai ambatan Allah da ake yi da baki da harshe kenan, akwai kuma ambatan Allah da ake yi da gabbai. To kusan za mu ba da ƙarfi akan abubuwa ƙwaya biyu, shine ambatan Allah a zuci da kuma ambatan Allah da harshe. Ɓangare na biyu na ainihin bayaninmu, idan har lokaci ya bamu, shine za yi magana akan addu'a. Addu'a wata abu ce wacce kowanne bawa yake da buƙata, in ma ya roƙi Allah, in ma ya roƙi wani Allah, labudda sai ya yi. To saboda haka ita ma za mu ɗan yi bayani akan ta gwargwado. Kowanne ba bayani za mu yi shamili ba, za mu yi bayani ne kamar haskakawa ne, tunda bayani irin wannan ba bayani ne za a ce sai an ƙalƙala komai da komai ba, haskakawa ne da kuma tunatarwa. Da yawa wasu abubuwan da za mu faɗa an san su, illa kawai shi mumini ana ƙara tuna masa ne. Wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ka yi wa'azi, ka faɗakar, saboda ita faɗakarwa tana amfana mumini ne kaɗai. Idan ya sani sai ya ƙara himma, ya ƙara riƙe wannan abun. In aiki ne, ci gaba da aikin. Idan ko ba aiki ba ne, Abun na kaucewa ne, sai ga ƙara kaucewa ne sun ci abun. Allah subhanahu wata'ala ya yabi masu ambatansa a wata sura inda Allah subhanahu wata'ala ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Ci lalle a cikin halittar sammai da ƙasa, wa ikhtilafil layli wan nahari, da sabawar dare da rana, a samu dare ya zo rana ta kauce, idan rana ta zo sai dare ya kauce. To la ayatin li ulil albab, wasu alamomi ne ga masu hankali, ga mutane ma'abota hankali. To idan Allah ya tsaya haka, kaga an samu cikin me tambaya, su waye ma'abota hankalin nan? Za mu yi ta ce, ah, su wane ne, su wane ne, su wane ne, su wane ne. Saboda idan ka tsaya kai tsaf kai tunani, za ga cewar lallai a cikin halittar sammai, labarin sama ake ba mu kawai, ba wanda ya taɓa zuwa saman nan ya gani ya take. Wanda ya je ya gani shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da aka kai shi aka yi masa bayanin kowace sama, shi ma ba a yi masa ba zagaya aka da shi ko ina a cikin saman ba, a'a, inda ake so a nuna masa aka nuna masa. Kuma ko iya saman mu ta duniya kaɗai ta ishe ka ainihin tunani. Duniyar mu, wannan saman ta duniyar mu wacce muke iya gani, ita kaɗai ta isa kai tunani a kai. Haka canji a ce kawai yanzu ga rana ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, kawai da kai ƙarfe 6 ta yi da rabi da minti 8, sai ga rana an neme ta an rasa, sai ga duhu yana zuwa, duhu yana, sai ga shikenan gari ya zama dundum. Duk inda ba wutar lantarki sai ga wajen yayi duhu. Wannan akwai tintintini ga ma'abota hankali. Wannan abin da ake a banza ake yin sa. To za ku ji me sauƙin da Allah ya mana shine sai Allah ya gaya mana siffofin suwaye ma'abota hankalin nan. Sai ce alladhina yadhkuruna Allah qiyaman, su ne masu ambatan Allah a tsaye, suna tsaye suna ambatan Allah. A nan ba ana nufin suna rawa ba, ba haka ake nufi ba. Suna ambatan Allah suna tsaye, suna tafiya su, suna tafiya ko suna tsaye, maimakon suna hira suna a'a, a lokacin suna ambatan Allah. Wani lokacin Qur'ani suke karantawa, wani lokacin tasbihi suke yi, wani lokacin tahmidi suke yi, wani lokacin takbiri suke yi, wani lokacin wani zikirin suke yi. Wa qu'udan, kuma a zaune suna ambatan Allah, suna zaune ma suna ambatan Allah, a zaune ma suke suna ambatan Allah, ba wai a tsaye kaɗai ba, a'a, a zaunen ma suna ambatan Allah. Wa ala junubihim, haka idan ma suna kwance a ɓangaren su na dama ko na hagu suna ambatan Allah. To me suke cewa? Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati, suna tintintini a cikin halittar sammai da ƙasa. Suna tsaye, suna tsaye, suna kwance, suna zaune, suna tintintini a cikin wannan halittar sama da ƙasa. Saman nan kaje duk da kaje a duniya ita ce, duk da kaje a duniya ita ce. Akwai wani theory da ake yi, da ake faɗa, ni har yanzu bai shige ni ba, su ba salam da ya shige su. Cewa duniya ƙwallo ce, duniya ƙwallo ce. Ni har yanzu wani theory bai shige ni ba, ni ban gida da shi ba har yanzu. Sun an taɓa bayani cewa za zan iya ganewa ba, saboda ba kawo mu karan wata ayar ta karo da wani ko wani hadisi da ya karo da wannan abin da na sani ba. Saman nan ita ce, ƙasan nan duk inda aka je a duniya ita ce, duk inda aka je a duniya. Da theory cewar rana a tsaye take, duniya take juya ta, wannan theory sha ban gida da shi ba. Masu biology ko Masu geography kai, masu geography su suke da wannan karatun. To ala ya hali wata masala ce wanda malamai za su tattauna ta, mu ba malamai ba ne, almajirai ne. To suna cewa suna tuntuntuni a cikin wannan sammai da ƙasa. Me suke cewa? Rabbana ma khalaqta hadha batila. Ya Ubangijinmu, baka halicci waɗannan wannan a banza ba, baka halicce su don wasa ba, baka halicce su don a gani kawai ai mamaki kaɗai ba. A'a, akwai wani sirri a ciki. Sirri shine a yi da wanda ya yi wannan, shi da sirrin. Yanzu masu geographers sun gama kara da duniya, har ma sun hau duniyar wata, sun me ko ba ba, amma ba su samu izina sun samu ilimi ko imani ba, sun yi imani. Rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina azaban nar. Tsarki ya tabbata gare ka, tsarki ya tabbata gare ka, muna roƙonka ka kiyaye mu daga azabar wuta. Masu hankali ba su tsaya nan ba, ke suka ci gaba da bayanin addu'a, saboda suna ganin shi wannan ubangijin da ya halicci sama da ƙasar nan ba yana buƙatar a yi masa bambaɗanci. Sai suka ci gaba da cewa rabbana, ya Ubangijinmu, innaka man tudkhilin nar, lalle kai duk wanda ka shigar da shi cikin wuta, faqad akhzaytahu, haƙiƙa ka kunyata shi, ka kunyatar da shi, ka wulakantar da shi. Wa ma lidh-dhalimina min ansar. Su azzalimi ba su da wani mai taimakar su, su ne kafirai kenan. Kafirai ba mai taimakar su, da an je lahira yake na yan wuta ne su. Dama fala nuqimu lahum yawmal qiyamati waznan. Su dama ba za a ce za a aura aikin su, dama ba su da aikin kirki, duk tsiya ce harkar su. Kamar yadda kuka sani cewa akwai mummunai da za a yi musu hisabi, ai ba za a yi musu hisabi, za su shiga aljanna kai tsaye. To akwai su ma ɗan wuta kai tsaye za a kai su wuta kawai ba hisabi, saboda ba su da abin kirki. Suka ci gaba da cewa rabbana, ya Ubangijinmu, inna na sami'na munadiyan yunadi, mu mun ji wani mai kira yana kira, an aminu bi rabbikum fa amanna, yana kiran cewar ku yi imani da Ubangijinku, sai muka yi imani. Rabbana faghfir lana dhunubana, ya Ubangijinmu ka gafarta mana zunubanmu, wa kaffir anna sayyi'atina, ka kankara ainihin munanan ayyukanmu, wa tawaffana ma'al abrar, ka tayar da mu tare da mutane nagari, mutanen kirki. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika, ya Ubangijinmu ka ba mu abin da kai mana alƙawari a bisa harshen manzanninka. Wala tukhzina yawmal qiyama, kar ka kunyatar da mu gobe kiyama. Innaka la tukhliful mi'ad, lalle kai baka saba alƙawari. Wannan shine gaba ta amfanin tuntuntuni, zikiri na zuci. Zikiri na zuci amfaninsa gashi abin da ya haifar musu da shi, ya gadan musu da ainihin wani alheri mai yawa. Imani ya ƙaru a cikin zuciyarsu. Kisa idan kana zaune, tunanin ka ya zanto ya fi yawa akan tunanin kudurar Allah subhanahu wataala. Kada kai tunani ka fi damuwa da tunanin abin duniya, baka da kuɗi, baki da miji, baki da ko mijinki baki da kuɗi, gashi abinci yayi wahala. A'a, ki ta tunanin shin wai wannan halin da muke ciki ma wa ya samu a ciki ne? Mu muka saka mu ko Allah ne ya samu a ciki? Me yake nufi da mu? Alheri yake da mu ko sharri? Alheri yake nufi da mu. Da kin samu wannan ki samu nutsuwa. Amma da kin tafi zuciya ki ta tafi wani gari, shikenan sai ki samu hargitsewa, ki samu ainihin tunanin ya zan yi ne ma, ko in tafi wajen bokawa ne, ko in tafi gidan wane, haka za ki samu. Saboda me? Shi shedan kullum so yake ya halakar da kai, ya halakar da mu gaba ɗaya. Allah ya kare mu. Haka Allah subhanahu ta'ala a wata aya yake cewa alladhina amanu, wanda suka yi imani, Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Allah yake cewa waɗanda suka yi imani, zuciyarsu tana nutsuwa ne da me? Da ainihin ambatan Allah. Wato idan aka ambaci Allah suna nutsuwa, suna firgici, musamman abin da ya shafi azaba, abin da ya shafi kuma rahama, suna ta so su samu wannan rahama, suna ta ɗauki. Idan ku azaba ce, yanzu da za ku sun yi laushi, yanzu za ku sun fashe da kuka, yanzu da za ku sun rikice ma, sun rasa za su yi, saboda girman Allah da suke hangowa a zuciyarsu. Allah ya ce ala bi zikirillah, ku saurara, da ambatan Allah ne tatma'innul qulub, zuciyoyi suke nutsuwa. Yar uwa, za ki iya cewa wai akwai abin da zai kawo ɗan adam nutsuwa 100%? Da za a miki wani tambayar, duk duniya ba wanda zai ba da amsa irin wannan banda Allah subhanahu wataala. Shi kaɗai ne zai ba da wannan amsa. Yanzu aka ce me yake kawo nutsuwa, sai kowa ya kama tunaninsa, ko wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Ai in na samu kuɗi na nutsu, ni in na samu mulki na nutsu, ni in na samu sarauta na nutsu, ni in na samu ilimi ma ina ga na nutsu, in na samu kaza na nutsu. A'a, duk waɗannan gaba ɗaya wasila ce. Abin da yake lubbin da za ka samu nutsuwa ta hakika shine ya zanto kullum kana tare da Ubangijinka. Ko me ya same ka, koma kake gare shi. Duk abin da ya taso maka, koma kake wajensa. To da ka samu wannan, to zuciyarka za ta nutsu. Amma da zarar ka fara tunanin wane, wance, su wane, su wane, su wance, shikenan harka ta kwaɓe maka. Ba za ka samu abin da kake so ba, nutsuwar da kake so ba za ka samu ba. Kisa za ga jininka ya hau. La'alla kana da ciwon siga, shikenan masifa ta faru. Saboda me? Ka mance da Ubangijinka. Kuma ita wannan rayuwa da kuke kallonta, wallahi daga farkon ta har ƙarshen ta jarraba ce. Daga farkon ta har ƙarshen ta jarraba ce. Idan Allah ya baka dukiya, jarraba ka Allah ya yi. Idan Allah ya baka ilimi, jarraba ka Allah ya yi. Idan Allah ya baka sarauta ko mulki, jarraba ka Allah ya yi. Idan Allah ya ƙyale ka a talaka, jarraba ka yayi. Kar ka ɗauka wai a kowanne baya cikin jarraba. Kowannen mu a cikin jarraba yake. Kisa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Shine abin da ake so a samu bambanci. Ba za ki samu bambanci a tsakaninki da 'yar uwarki ba idan ba da aikin kirki ba. Aikin kirkin biyayyaki da zaki wa Allah subhanahu wata'ala shine za ki samu bambanci tsakaninki da 'yar uwarki mace. Haka zan samu bambanci tsakanin ɗan uwa namiji idan na fi shi jin tsoron Allah, na fi shi ainihin aiki na gari, zan shiga gabansa. Allah subhanahu wata'ala yana umartar bayi, amma a nan sai aka keɓance ainihin mummunai. Ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kathira. Ya ku wanda kuka yi imani, ku ambaci Allah ambato da yawa, ambato da yawa, ambato da yawa. Wasabbihuhu bukratan wa asila, kuma ku yi mishi tasbihi, ku tsarkake shi safe da yamma, safe da yamma, ayi da safe, ayi da maraice. Wannan akwai gaba wannan za ta zo nan gaba insha Allah. Kun ga wannan girmama ku aka yi wanda kuka yi imani. Imani da kai ne yasa aka kira ka da wannan suna na amanu. Wanda bai imani ba ba a kiransa da wannan sunan. Ya ayyuhan nasu Allah yake cewa kowa ya shiga ciki, da wanda ya imani wanda bai imani ba ya shiga ciki. Amma ka ce amanu, to kai da kai yadda da Allah, kai yadda da manzan Allah, kai yadda da manzanni gaba ɗaya, kai yadda da mala'iku, kai yadda da ainihin tashin alkiyama, kai yadda da kaddara mai kyau da mara kyau, ka da kai ake magana. To haka ce udhkurullaha dhikran kathira, ku ambaci Allah ambato mai yawa, ku yi ta ambatan Allah.
Kuma ambatan Allah da saboda girmansa, har a lokacin yaƙi Allah subhanahu ta'ala ce a ambaci Allah. Ƙwarai kuwa, ana cikin yaƙi a ambaci Allah. Fa in khiftum farijalan aw rukbana fa idza amintum fadhkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. Ko to wannan kenan ma, amma waccan aya cikin suratul nisa'i me take nuna mana? Ko suratul anfali, Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu idza laqitum fi'atan fathbutu wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihuna. Ya ku duka imani, idan kuka haɗu da abokan gaba kafirai, to fathbutu, ku tabbata, kar ku zama tsorata, kar ku ja baya, a ku juya a guji, a'a ku tsaya. Wadhkurullaha kathiran, ku ambaci Allah da yawa a wannan lokacin, domin sai kawo muku taimako. La'allakum tuflihuna, ko kwa samu babban rabo, za ku samu babban rabo kawai. Ambatan Allah ibada ce wacce take bai kamata musulmi ya rabu da ita ba, bai kamata musulmi ya yi nesa da ita ba. Wanda musulmi nagari shine yake ambatan Allah a kowanne yanayi nasa da ya samu kansa, baya mance ainihin ambatan Allah. Idan kuma ya mance sai ya dawo, sai Allah ya dawo da shi ya tuna, sai ya ci gaba da ambatan Allah ko da na tintinti na zuciya ne. Nana Aisha take ba mu labari game da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yake zikirinsa, tace yadhkurullaha ala kulli ahwalihi ko fi kulli ahwalihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ambatan Allah a kowanne ahyanihi, a kowanne lokaci na sai yana ambatan Allah. Malamai suka ce in ya shiga banɗaki ne kawai baya yi, shi ma yana da zuci. Eh, amma a kowane lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam in dai ba magana yake da wani ba, to ambatan Allah yake. In dai ba magana yake da wani ba, ina ambatan Allah. Kuma shi kamata ya zanto cewa mu saba da shi a bakinmu. Eh, ga karatun Qur'ani, dan abin da ka haddace na Qur'ani ko ya yake, kake yawan karantawa, kake yawan karanta. In ka gaji ga tasbihai nan kai ta yi, in ka gaji ka ƙara yawan tasbihin kala kala, ga sun da yawa wanda in mun samu lokaci za mu iya dan ba da misalai. Ba zai wace mun faɗi duk komai da komai ba, sai dai dan misalai muke bayarwa insha Allah. Ayoyin ba yasa suka tsaya akan ayoyin, suna da yawa ayoyi, ba wasu kenan ba, suna da yawa a cikin Qur'ani wanda suke magana akan zikiri. Amma na dan tsakuro ɗan ne ba don komai don amfana mu samu tunatar da juna gaba ɗayan mu. Allah ya samu dace. Akwai wani sahabi da ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake ya Rasulullah, ni dai aikin musuluncin nan fa ayyukan sun yawa, ne ka bani ka koya mun abu ɗaya da zan riƙe gangan, in riƙe shi in ta yi, ni na ga ayyukan naku sun yawa. Kun ga wanda mai dabara ne, mai goyi ce ba zai ba gaba ɗaya, sai ya tambayi Annabi me mai sauƙin da zai yi. Sai Annabi ya ce masa la yazalu lisanuka rataban min dhikrillah. To kar ka sake harshen ka ya bushe, ya zanto kullum ɗanye yake daga ambatan Allah. Kullum harshen ka zanto ɗanye ne, ba wai ya bushe ba kake so ka tada shi ka jiƙa shi ba, a'a, kullum ya zanto cewa kullum hankalinka yana nan, kullum yana harshen ka ambatan Allah kowane lokaci. Annabi sallallahu ya kasance yana yawan ambatan Allah a kowane lokaci nasa, kuma yayi umarni da ayi haka, har yake ba da wata garaɓasa ga ainihin majalisin da aka zauna, kamar wannan majalisin namu, majalisi yana ambatan Allah ƙwarai kuwa. Annabi ke cewa wala yaqudu qaumun, ba wasu mutane da su zauna yadhkuruna Allah azza wa jalla, suna ambatan Allah, suna tunanin Allah subhanahu wa ta'ala, suna tuntuntuni a cikin kudurar Allah subhanahu wa ta'ala, illa haffatuhumul mala'ikatu, face mala'iku sun zo sun rufe su, sun zo wajen su lulluɓe su. Wa ghashiyatuhumur rahma, kuma rahama ta zo ta lulluɓe su, rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa nazalat alaihim sakina, kuma nutsuwa, Allah zai sauka musu da nutsuwa, Allah zai saukar da nutsuwa a gare su. Wa zakarahum Allah fi man indahu, Allah kuma zai ambace su a cikin wanda suke tare da shi, su ne mala'iku. Duk lokacin da aka taru ana tunatar da ainihin wannan addini, ana koya ɗan uwa, ana gaya ɗan uwa, to a wannan majalisin mala'iku suna zuwa, rahama tana lulluɓe wannan ainihin majalisin, kuma nutsuwa tana zuwa wannan majalisin. Za ka cewar duk inda ake majalisi na addini, za ka samu duk wanda suke wajen a suke. Yanzu ga mata mun zauna yanzu, amma kowa ya shiru, kowa ya nutsu, yana jin me? Yana jin wannan sako gwargwadon abin da zai ji domin ya aiki da shi nan gaba. In yana aiki da shi, ya ƙara himma. ‘Yan uwa, zikiri ya kasu kaso biyu. Zikirin da ake yi, akwai zikiri wanda yake ake yin sa babu saki ba ƙaidi, kowane lokaci za ka yi shi, kowane lokaci za ka yi shi. Akwai zikiri kuma wanda yake muƙayyad. Muƙayyad ɗin ma akwai wanda yake ya taƙaitu ga lokaci, wani kuma ya taƙaitu ga rana, wuni kenan. Eh, wani lokaci kaza ake yin sa, idan da za ka yi shi ba a wani lokacin ba, to ba a neme ka yi shi ba. Kafin in shiga wannan, jan hankali gare mu gaba ɗaya. Wannan addinin namu na musulunci addini ne wanda aka aiko mai da manzo sallallahu alaihi wasallam, shi ki koyar da wannan addinin. Duk wani abu za ka yi a addinin nan, idan baka samu koyarwar annabi a kai ba, to kana da matsala. Ko mai kyan aikin da ake gani a ido kana yi, wallahi a wajen Allah, Allah ba ruwansa da wannan aikin naka. Wannan shine jan hankali zan wa kaina da ku ɗan uwana. Wallahi duk wani abu da za ka yi, idan bai samu goyon baya wajen Allah da manzo ba, wallahi kana yin aikin baban giwa, shine aikin da babu lada. Na tabbatar mai hankali ba zai yi aikin da za a ce ba ba za a bashi lada ba. In an ya tabbatar ba za a bashi lada ba, ba zai wannan aikin ba. Wannan gabar da za mu shige ta ne saboda faɗakarwa ga 'yan uwa cewar shi zikirin da ake magana ba a cika ƙirƙiri naka ba. Idan da an ba mu wannan hurriyar da annabi ya koya mana komai ba, sai ya ce kawai ya ƙyale iya Qur'ani nan. Annabi ya koya mana zikirin nan, hatta shiga ban ɗaki in zaka yi, annabi ya koya mana in zaka yi ban ɗaki me zaka faɗa ko? In zaka gudu gaban ɗaki me zaka faɗa ko? In ka shigo masallacin nan me zaka faɗa ko? In zaka fita me zaka faɗa ko? In zaka ci abinci me zaka faɗa ko? In ka gama ci abinci me zaka faɗa ko? To idan har an ma wannan, ina ko manyan manyan al'amura, kana ganin za ka ƙyale ka ce ka ijtihadin ka? Ba za ka ƙyale ka ba, sai a yi ma gata kamar da aka yi ma gata a can. Amma gata ban ɗaki za ka shiga ba a ce ka ƙirƙira addu'a ka ba. Masallaci za ka shigo ba a ce ka ƙirƙira addu'a ka ba. Sai aka koya maka ga zikirin da za ka yi, ga abin da za ka faɗa in za ka yi kaza, ga abin da za ka faɗa in za ka sa riga sabuwa, ga abin da za ka faɗa, in tsohuwa ce ma ga abin da za ka faɗa. Duk ba ƙyale kai an ma komai, kawai so ake kabi. To don me za ka ƙyale wannan ka kama na wani? Waye wani? Kai a wajenka ka auna shi da annabi, ya yake da annabi? Wato ya wuce annabi kenan ko? A idan haka ƙyale na annabi ka ɗau na wani, me kake nunawa? Cewa na wani ya fi na annabi kenan. Ko ka faɗa ko baka faɗa ba, haka abin yake. Ko ka yadda ko baka yadda, duk tawilin da zaka yi, mai hankali ya san cewar idan har aka ce ga original ga fake, dan Allah mai hankali wani zai ɗauka? A yanzu Allah ga fa sabuwar riga, sabuwar atamfa ce wannan Holland, ko ɗinka ta ba yi ba. Wannan kuma Holland ɗin tsohuwa ce, an ɗinka ta ta shekarar ɗaya ma ana sata. Dan Allah in kika zo kawai ce kai ni wannan zan ɗauka kawai. Dan Allah za a ce kai wannan kanta ɗaya kuwa? Haka za a tambaye ta, ce wannan kanta ko ɗaya? Holland fa, Holland babbar fa, dubu kaza ce fa. Wannan kuɗi babbar ce, amma Wancan fa shekara guda tana sawa fa. Kuma in ƙyale wannan sabuwar wanda ba wanda ya taɓa sa daga kamfani sai ni. To wannan shine misalin da ake bayarwa. Shi sa malamin mai yake cewa, Allah ya kara masa lafiya, yana da raye, yake cewa an ma bakin ciki, an cuce ka, an ƙwace na annabi an baka na wani daban. Lokacin da aka ƙwace na annabi aka baka na wani, an cuce ka, an raba ka da annabi, kuma a ce an taimake ka. Duk wanda aka raba da annabi an taimake shi ko an cuce shi? Shine cutar da ba irinta. To zikirin nan kar ku ɗauka zikiri kawai wani malami zai zauna kawai ya yi tunaninsa ya ce kaza za ka faɗa da safe, kaza za ka faɗa da yamma. A'a, annabin wannan al'umma shi ya koya mana sallallahu alaihi wasallam, ya ce da safe ga abin da za ka faɗa, da yamma ga abin da za ka faɗa. Ke mace kin sha bamban da namiji. Ta yaya kuka bamban? Ta halitta, ta tunani. Ba tunanin kuɗi da namiji ba. Kamar yadda Allah bai halitta zubin halitta ku irin ta namiji ba, haka tunanin ku zai zama irin da namiji ba. Kuna da rauni sama da namiji. Raunin mace yana da yawa, ko kin yadda ko bai yadda ba, akwai wani rauni tare da ke. Duk da ana ƙoƙarin daidaita ku da maza, kuma kun san ba daidai ba ne. Eh, namiji na gaba da mace. Saboda daga cikin na gane cewa akwai bambanci tsakanin namiji da mace, Allah subhanahu wa ta'ala bai taɓa aiko wata mace annabiya ba. Wannan ya gane cewa lallai akwai bambanci. Ba dan namiji da wata miza ba, to da a ce ba shi da bambanci da mace, da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko mace annabiya. Amma Allah bai taɓa aiko mace annabiya ba. Wannan kuma kaskanci ba ne gare ku. Tsari na Allah haka yake tsara al'amuransa, domin shi halicce mu gaba ɗaya, ya bambanta mu. Idan kika yi da wannan asalin cewar shi ne halicce mu, ya bambanta halittar mu, ke abin da aka ɗora miki daban, abin da aka ɗora ɗa namiji daban. Idan kin yarda kin fahimci wannan, to rigimar duniya ki shige ta ba ta ki bace dama, ba za ki shiga ba, ba ki ba wannan rigima. Wannan kuma shi ke cewa ba za ki, ya hana ki sana'a ba, ba shi hana ki je ki aiki ba, ba shi yake hana ki je ki karantarwa ba, ba shi hana ki je ki kaza ba. A'a, abin da ake so ki san me matsayin ki, ki tabbatar da me matsayin ki, cewar ga fa irin abin da Allah ta'ala ya hore mu da shi ne Allah yake so ya gani. Amma mace ba abin da ya fi daraja a wajenta irin zaman gidan mijinta. Duk macen da take da daraja ƙololuwa a gidan miji ta fi samun wannan darajar, ba a titi ba, a gidan miji aka fi samun wannan darajar. Ta yadda za ku gane haka, matayen annabi, matayen sahabbai, duk gaba ɗayan su haka suke. Kuma su ne ake so mai koyi da su. Amma idan larura ta zo ta kama, za ki aiki, za ki iya yin aiki. Amma ba ana buƙatar da wasu abubuwa a wajen aikin naki da yawa. Akwai kurakurai da mata suke a wajen aiki. Na farko shine sakin fuska ga kowa da kowa a wajen aiki, dariya da raha da kowa da kowa a wajen aiki, ƙulla alaƙa wacce bai kamata a ƙulla ta ba, ana ƙulla ta a wajen aiki, wanda abokiyar aiki tana kallon ma akwai wani abokin sirrinta a wajen aiki sama da mijinta. Ana samun wannan sosai, kuma ina gaya muku wannan ba abu ne ɓoyayye ba. Kuma dole shiga harkar aiki, mace shiga harkar aiki akwai matsala a cikin matsala shine ita macen tana son girma tabbas a wajen aiki. To ta yaya samu wannan girma? Mafi yawancin maza wanda suke aiki, mun samu jarraba, mafi yawancin ma'aikatanmu ba su da addini, kaɗan ne masu addini. Saboda sun taso, tun taso su orientation da suka samu, ba su samu orientation na addini ba. Kuma kun san mutumin da bai samu, ba shi da abu zai iya ba da shi ba ko?
Eh, tarbiyya ta addini mafi yawanci wanda suke ofis ba kowa ke da ita ba, yan kaɗan suke da ita. To a nan idan Allah ya jarrabe ki zai aiki a nan, to za ki samu ƙalubale. Ƙalubale na gaske za ki samu. Kai wallahi wani lokaci ya nake haƙura da aiki. Wallahi ya nake haƙura da aiki. Domin duk inda za a yi a so a muzanta miki, sai an muzanta miki. Kuma duk da za a yi miki ƙage, a yi miki sharri, sai an miki, matuƙar kin kare mutuncinki. Ki nuna aiki ne kawai kawo ki, ba wani shirme kawo ki wajen ma'aikatan nan ba. Wannan ministry ɗin abin da ya kawo ni aiki ne kawo ni. To yasa mace in dai za ta iya haƙuri ta zauna gidan mijinta. Idan ya zama lazimi sai ta yi aiki, ta je ta yi karatun likitanci ko kuma ta yi karatun me, ta yi karatun jiya, shi ma akwai haɗari a cikinsa. Shi ma haɗarin da yake ciki ya kuma na wancan ofis ɗin. Harkar jiya fa, nurses da sauransu da likitoci, harkar aikinsa haɗarinsa saboda ƙarancin mata a ciki, musamman wajen shifting ɗin da na dare, na shi ɗaya yake ta yawo, wallahi sai ya haɗa daga ke sai shi a ofis. Ku nawa ke duty? Ki gaya mun, annabiya wace ce ke? Ko shi annabi wane ne? Yau da gobe. Shi sa aikin ba kyamata malamai suke ba, amma sun sa shawarwari, sun ba da shawarwari mace ta kiyaye wani. In za ta iya kiyaye ta, ta aiki, amma abin akwai haɗari. Ƙasar tamu ce yadda take ne ƙasar, kun ga yadda ƙasar take. Addini ba shi da kima a idan masu jagoranta ƙasar, ba shi da kima. Kuma ke mace, ke ake nufi a lalata. Idan aka lalata mana matanmu fa, shikenan fa an lalata al'ummarmu. Ke ɗin an aka lalata ki ba, an lalata, idan nan to kina haihuwa ba miji, an samu 'ya'yan shege shegu a gari, su ne shugabannin nan gaba, ai matsala ta faru ko? Yanzu America mai suke fama da shi, Turai mai suke fama da shi, irin wannan ne fa. Kar ku ɗauka wani abu ne, kuma su ne mana baƙin ciki. Mu har yanzu mun ƙi yadda, musamman mu 'yan arewa, musamman Kano. A arewa ma Kano, har yanzu Kano ba a yadda ɗan shege yana da kima ba. Ko yana da shi? Har yanzu a Kano ɗan shege ba shi da kima, har yanzu. Amma ka je nan jihohin maƙotanmu, za ka yi mamaki. Yasa wasu baiwar da Allah subhanahu wa ta'ala ya muku Kanawa, in ana muku hasada, kar ku ɗauka abin da ake muku hasada, wallahi baiwa Allah ya muku, Allah ne sai yawanta, wallahi. Allah ne sai yawanta. Ba fita ne ga maudu'i ba, akan maudu'i na nake. Eh, mutum mai wa'azi in ya zo gaba baya sakin gabar, yana ci gaba da bayani akan gaba domin muhimmancinta. Tunatarwa ce gare ni, gare mu gaba ɗaya. Matuƙar za a samu dama a yi amfani da ita, amma ki kare mutuncinki da addininki. Mutuncinki da addininki. Kan wannan duniya ta ruɗe ki, kina gani dai. Wani yana kan mulki ya mutu. Haka aka fito da gawarsa, yana fito da gawarsa, ana fito da gawarsa yake nan kuma an naɗa wani ya zama shugaba. Shi fa wannan ya gama. Kina gani wane yana cikin daula ta dukiya, ya mutu. Motar da ake ɗaukar abinci, ake ɗaukar itace a zo gidansa a yi girge-girge, a kan motar za a ɗauke shi a je a binne shi. Kar ki damu da duniyar ki, wannan duniyar. Ba a ce kar ki nemi duniya, a'a, kar ki ba ta ainihin kulliyar ki 100%. A'a, duk lokacin da za ki ga za ta ɓatar da ki, za ta halakar da ki, yake ce a'a, ban da nan. Wannan wajen mun ba a haura wannan layin. Jan layi ne, ba a haura shi. Eh, dawo baya baya dai sai mu tafi. Abin da ya kamata kenan. Ita duniya haka take, barinta ake, ko ka shirya ko baka shirya ba. Idan har za ka bata ko kamata ka bata da shiri. Ka shirya zuwa wancan ramin, ramin can da kake kowa, ku wata ba ku san shi ba ai. Ai ba ku san shi ba, tunda ba a kai gawa da ku makabarta. Bai wuce ku je ku ziyara ku yi addu'a, bai wuce wannan ba. Shi ma sai lokaci lokaci, ko ba haka ba? Ba ku san ramin ba, mu mun san ramin.
A gaban mu ake haƙa shi. Wani lokacin an haƙa ma za mu je mu gani, kuma wani lokacin mu za mu sa gawar da kanmu a cikin ramin. Lokacin da aka sa gawar za ka tunanin wata ramfani ne za a sa a nan, wata ramfani ne. Kuma ni ɗin nan fa bani da komai idan ba Allah na ba. Aikin da na yi na gari shi zai zuwa ne a cikin gidan nan. Wannan ramin idan na yi aikin kirki zan ji daɗinsa, idan na kishiyarsa kuma zan samu ainihin tashin hankalin da babu irinsa. Kuma shimfiɗa ce ta tashin hankali, wallahi ba hakikan tashin hankalin ba ne. Da wata tashin hankali sai an ji tashin alkiyama ko an wa kowa hukunci, ɗan aljanna sun tafi, ɗan wuta sun tafi, nan tashin hankalin ke na gaske. Wuce ta shimfiɗa ce a kabari, shimfiɗa ake a kabari. Allah ya jawo ƙarshe. Zikiri da ake da lokaci da ake yi, zikiri wanda ake wanda ya shafi ainihin lokaci shine zikiri kamar zikiri bayan sallah. Kaga idan ba bayan sallah ba, ba za ka zo ka ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah kai su uku ba. Bayan sallah za ka wani ai in kai sallah aka umarce kai wannan, sai Allahumma anta salam minka salam tabarakta ya zal jalali wal ikram, ko da sauran zikiri. Ka zo kai tasbihi 33, kai tahmidi 33, kai takbiri 33, ka cika da la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan zikiri ne wanda ya shafi ainihin bayan sallah kadai ake yin sa. Idan da zaki wannan zikirin a wani lokaci daban, za a ce miki me yasa kika yi, baki da dalili. Wannan zikirin kuma babu ƙari, babu ragi, ba za ki ƙara ba, ba za ki rage ba. Kowanne 33 za ki. Subhanallah walhamdulillah wallahu akbar za ki 33, sai ki cika da la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Idan kika yi haka, me zai faru? Me sakamakon ki idan kika yi haka? Shikenan babu lada? A'a, sai annabi ya ce duk wanda ya karanta wannan bayan sallah, gufirat khatayahu, za a gafarta masa kurakuransa, laifukansa. Wa in kanat mithlu zabadil bahr, ko da ya kai kwatankwacin me kumfar kogi, kumfa ta kogi, ba kogi ba, teku. Eh, ko da zunubin naka ya kai kumfar teku, to za a gafarta maka da kayi wannan da sallah. Duk da malamai sun yi bayani sun ce a nan ana nufin ƙananan zunubai. Ah, to ko ƙananan zunuban ne ɗan uwa, ai mun samu dama, sai dai mu gode wa Allah. Yanzu wani tasbihin da zaka yi gaba ɗaya a minti nawa zaka yi shi? Subhanallah, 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 subhanallah 33, walhamdulillah, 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 walhamdulillah 33, wallahu akbar, wallahu akbar, wallahu akbar, wallahu 33, la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in. Shikenan ba ka daɗe minti uku, ka daɗe kana wannan kai minti uku. Shi ma za ka tsaya ka yi dalla dalla, subhanallah, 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 subhan, shine za ka yi minti. Amma subhanallah, subhanallah, za ka yi yanzu nan ƙasa da minti ɗaya za ka yi 33, ƙasa da minti ɗaya. To idan kai wannan fa a sallah ƙwaya ɗayan kai wannan, za ka samu wannan garabasa. Dan Allah, wannan addini yake da wannan garabasa in ba addinin musulunci ba? Wannan addini ne ya samo wa 'ya'yansa wannan ainihin mafita in ba ainihin wannan addinin musulunci ba? Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa wasiya yayi wa Nana Aisha, ai Nana Fatima da mijinta Sayyidina Ali. Kun san me yasa ya masa wannan wasiyar? Ya koya musu wannan karatu? Kun san me abin da yanzu muke ta korafi a kansa ne? Complaint da muke ta yi kenan mu matan mu, musamman matan birni, ba matan ƙauye ba.
Su ‘yan kwalisa ne, ‘yan jin daɗi ne. Kai kai, a'a. Ai malam ko malamin hawa ne ba zai yi ba, sai da ƙara wata rana ta addu'a. Zan ci gaba da yi, amma dai ranar addu'a za ba ni, ba zan shiga addu'a ba yau. Iya abin da zan tsaya kan zikiri. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Fatima yarsa, kusa ita ce yarsa ta ƙarshe, ko ce ita ce yarsa da ya bari a duniya, kuma ita ce karama a yayansa. Kusa yayan annabi bakwai ne ko? Maza uku, mata huɗu. Kuma a mata hudun nan ba wacce ba ta yi aure ba, duk sun yi aure. Amma ba wanda Allah ta'ala ya ƙyale bayanta, ya ƙyale bayanta in ba na Fatima ba. Ita Allah ya ƙyale bayanta, ‘ya'yanta ake ce musu sharifi ko? Ita kaɗai ce a gidanta, sai mijinta Sayyidina Ali. Aka je yaƙi aka dawo, an samu bayi da kuyangi. Sai ta zo ce, baban to ka taimake ni, tun da kayan an samu kaza, an samu kaza, ka taimake ni ka bani wasu za ta yi mun aiki a gidan nan. Sai annabi ce, Fatima, ba zan koya miki wani abu idan kika yi shi ya fi a baki bawa ba wanda zai taimaki ko baiwa wacce za ta taimaka miki wajen aikin gidanki ba. A yan manzan Allah ce, jinin manzan Allah za ta kyamaci wannan magana ta babanta? Sai ya Rasulullahi, ina so. In kin je kwanciya, in kin je kwanciya, ki subhanallah 33, ki walhamdulillah 33, ki wallahu akbar 34. Wanda shi kadai zaki in ki zo kwanciya, ya fi miki a baki bawa ko a baki baiwa, ya fi alheri gare ki. Shi ke daga lokacin sai da Fatima da mijinta Sayyidina Ali suka rungumi wannan wasiya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bata ƙara ƙorafi ba, bata ƙara neman wani bawa ba, ta samu nutsuwa. Wannan yana cikin abin da ake so musulmi ya zanto yana da shi, imani yankakke. Idan aka ce annabi ya ce kaza, ka ji wannan imaninka ya riƙi wannan abin da gaske, to sai ya tasiri tare da kai. Amma idan kana ka karɓa ne kawai dai, eh annabi ya ce dai to bari mu yi, to ka samu matsala, ka kai hukunto. Wannan hukuntan ne ko ba a so. Wannan kuma yana nuna cewar ba ina nufin cewa kada ki samu yar aiki a gidanki ba. Eh, ban ce kar ki samu yar aiki ba, ban hana ki ba. Amma dai ga ƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta nemi yar aiki, amma ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bata. Ke ma wannan sako ne na annabi ya isa zuwa gare ki, ki jarraba ki gani, in kin zo kwanciya ki karanta wannan, ki ta wannan tasbihin, ki wannan ainihin addu'a da annabi ya koyar. Wato zikiri ne mai muhimmanci, amma sai an zo kwanciya ake yi. Kun ga lokaci yake da shi kenan. Misali, da za ka yi shi farkon dare bai ba, ƙwarai kuwa, da za ka yi shi kawai kana hira ka ba kwanciya ka zo yi ba, bai ba. Sai lokacin da ka zo kwanciya, lokacin da ka zo kwanciya, to a wani lokacin ake son kai wannan zikirin. Sai na Ali, almajiran suke tambayarsa game da wannan hadisin.
Amirul Mu'minin, wai har ranar daren Siffin shi da kai wannan zikirin? Ya ce wallahi har a wannan daren sai da na yi. Kusan wane daren Siffin? Dare ne wanda aka samu labari ne mara daɗi ga musulmai. Duk musulmi labarin in ya ji shi ba zai ji daɗinsa ba, saboda musulmai da musulmai suka haɗu aka gwabza yaƙi, ɓangaren Sayyidina Ali da ɓangaren Sayyidina Muawiya. A wannan dare Sayyidina Ali ce ana yaƙin, amma sai da ne wannan zikirin ban fasa ba, saboda riko da ainihin karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka akwai zikiri, wannan zikiri ne wanda ya shafi lokaci. In kai shi wa wannan lokacin ba, to gaskiya kawai kayi ne. Akwai kuma zikirin da ya shafi safe ko yamma, kamar rana kenan ko? Kamar zikirin safe da ake ko da zikirin yamma. Kuna da littattafai wanda aka rubuta akan zikiri ko kamar Hisnul Muslim ko da makamantansu. Akwai wanda malamai suka ba rairaye wasu abubuwan, suka ba gaba ɗaya suka sun yi zan zikiri ne kawai safe da yamma kawai. To irin wannan zikirin in ba safe da yamma ba, idan da za ka yi su a wani lokaci ba wani lokacin ba, to shi kuma ana ganin cewar ba ka yi shi a lokacin da ya dace ba. Da za ka yi shi a cikin dare kenan misali. Shi ma misali zan bayar. A cikin zikirin akwai wanda Annabi sallallahu alaihi muke cewa duk wanda ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, a wuni ɗaya da safe, Annabi ya ce yana da ainihin daidai da kamar ya yanta ainihin ladan mutumin da ya yanta ainihin bayi ƙwaya 10. Bayi, na da ke mu san bayi ba ko? Mu san kuyangi ba ko? Haka ne ko? Tunda mu lokacin mu babu su. Ko da akwai? Da akwai? Inda akwai sai mu je mu muna mun samu kuɗi sai je su. In na samu kuɗi amma ya tunda ni talaka ne yanzu. Ko ba na? Eh, amma dai yanzu ba inda ake cewa akwai kuyangi, akwai bayi da za ka je ka siyo namiji ka siyo mace. Babu gaskiya a yanzu dai babu. Eh, babu wannan. To a wancan lokacin, lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai bayi maza da mata. Annabi yana kwaɗaitarwa, haka Allah subhanahu wa ta'ala yana kwaɗaitarwa da a yanta baiwa. Za ku ce ko kafara ce mace aka ce a yanta ba namiji ba, saboda a nuna ƙimar ki, ƙimar ke ya mace. Idan aka kafara ce ta rantsuwa da kai, kaga cewar ya fi dacewa kai wannan abun, sai aka ce ka ci da mutum 10 ko ka tufatar da su ko? Haka ne? Idan kuma ka samu haka ba, aka ce ka yanta ainihin baiwa. Baiwa aka ce. Haka idan kisan kai ka yi, shi ma aka ce ka yanta baiwa. Eh, idan baka samu baiwa ba, sai ka yanta namiji, amma da baiwa aka ce. Ka ana girmama ku mata kenan ko? Ana kimanta ku, ana zama da ku ƴan lele, ba a son kuna cikin kaskanci, ana son ku zanto kuna cikin daraja. Annabi ya ce, wa kutibat lahu mi'atu hasana, za a rubuta masa lada 100. Wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'a, za a shafe masa kurakurai 100, laifukansa, zunubansa 100 za a shafe. Wa kanat lahu hirzan min ash-shaytani, wannan la ilaha illa 100 da yayi za ta kasance masa katanga daga shaiɗan. A wannan rana tasa har sai ya kai yamma, tun daga lokacin da ya da safe har ya kai yamma, wannan yana cikin tsari, Allah zai kare shi da ainihin wannan abin da ya yi addu'a da shi. Annabi ce, walam yati ahadun bi afdala mimma jaa bihi illa ahadun amila akthara min zalika. Yace babu wanda zai zo da mafi Falala abin da wannan bawan Allah ya zo da shi, sai wanda ya zo da wanda ya yi la ilaha illa sama da haka, a yi za a ƙara kenan. Za ka iya ƙarawa kenan. Ƙwarai kuwa za ka iya ƙarawa, tunda an ce bi afdala, ba za a samu wanda ya fi wannan ba, sai dai wanda ya yi sama da wanda ya wannan ƙwaya ɗarin. Idan kai wannan fa hawa nawa kenan? Ka samu abubuwa ƙwaya hawa ɗaya ɗaya, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Abu na farko, kana daidai da wanda ya yanta ainihin bayi ƙwaya 10. Ladansu, ladan ka zai kasance haka, kaga ɗaya. Na biyu, za a rubuta maka kyakkyawa 100. Na uku, za a kankare maka mummuna 100. Na huɗu, zai kasance katanga tsakaninka da maƙiyinka number 1 shine shaiɗan. Na biyar, ba wanda zai tarar da kai in dai ba wanda ya yi aiki irin naka ba ko wanda ya fi ka. Gaba ɗaya la ilaha illallah inda zaka zauna, zaki zauna ki yi ta bayan kin yi sallah, zikirinki na safar zaki yi. Kin daɗe kina ta minti 10. Minti 10 Allah da kin gama da ita. Kin yi ta an gama. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara ba da wata garaɓasar. Ita ce me? Cewar duk wanda ya ce subhanallahi bihamdihi fi yawmi, duk wanda ya ce subhanallahi bihamdihi, ya ce subhanallahi bihamdihi sau 100, mi'at marra, sau 100, ka ce subhanallahi bihamdihi. Annabi ya ce huttat khatayahu, duk zunubansa za su karkaɗe, za su karkaɗe. Kamar yadda bishiya take karkaɗewa idan ta bushe, kun ga take karkaɗewa ko? Take zubewa, to haka zunubanka za su zube, su zuba ƙasa. An gama, an wanke ka kenan. Annabi ce wa in kanat mithlu zabadil bahri, ko da sun kasance sun kai kumfar kogi zunuban naka, wannan Allah ta'ala zai gafarta maka dalilin wannan subhanallahi da kai, wannan zikiri naka da safe. Akwai zikirrika da yawa irin su bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. Haka zikirin da Sayyidina Muhammad, Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya koya wa matarsa da ya je masallaci ya same ta da tsakon kune a gabanta da yawa, tana ta kirgawa, tana ta kirgawa. Yace da zan koya miki wani abu, wasu kalmomi zan koya miki sun fi duk wannan abubuwan da kika yi. Sai ya rasu da koya mana. Ce subhanallahi bihamdi adada khalqi wa rida nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati, sau uku. In kika faɗi wannan sau uku, to ya fi duk abin da kika yi wannan zaman da kika yi, kika daɗe har rana ta fito kina yi. Wannan za ki faɗe su kawai ya fi. Wannan kaɗan daga cikin zikiri da ya shafi safe da maraice. Zaki da safe wannan, zaki da yamma wannan. Bayan sauran azkar zaki na safe, zaki na yamma. Kuma shi azkar riba biyu kake da shi ko riba uku. Riba ta farko shine ka samu lada. Riba ta biyu, Allah subhanahu ta'ala ya kare ka daga ainihin babban maƙiyinka shine shaiɗan. Riba ta uku, koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kake yi. Wannan abubuwan ƙwaya uku lalle ne ku riƙe su. Duk za ka yi.